من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mai girma shugaban zama, ɗan Galadiman Waziri, wanda yake babban malaminmu ne kamar yadda kuka ji kuma kuka shaida yanzu, da kuma babban malaminmu a Sheikh Nura na Ta'ala Hausare, Takobin Sunna, da sauran manyan malumanmu da suke halarci a wannan gurin, sa'an nan da ɗalibai 'yan uwana, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yammacin Asabar, 25 ne ko ga watan 11 na Musulunci, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da shi ma 25 ne ko ga watan June, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu a wannan babban masallacin na Juma'a, masallacin Autan Shehu Isa Mai Kwari da ke cikin unguwar Bazza a cikin babban birnin Sokoto, domin muhimmiyar tattaunawa wadda ta shafi shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a cikin jeren giyar waɗannan lakcocin waɗanda aka fara ranar Alhamis, wannan ita ce lakca ta shida wadda aka jagorantar da ni ga gabatar da ita, ko kuma aka miƙa mini nauyin gabatar da wannan lecture.
Tare da irin raunin karatu da nake da shi da kuma rauni na himma. Kama tun da malumma Allah ya ƙaddarce ni da faɗi. Take wannan karatun shine hukuncin musulunci game da wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda idan muka ƙara seta taken sai ya kasance matsayin zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin shari'ar musulunci. Menene matsayin zagi Annabi ko cin mutunci ko aibantawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Wanda wannan maudu'i ne da 'yan kwanukan nan malamai suka yi ta maganganu, suka yi ta sharhuha a kai, saboda ƙadiyyar da ta faru a cikin wannan birnin namu na Sokoto, inda aka samu wata wadda ba musulma ba a kwalejin Shehu Shagari da ke nan Sokoto ta yi ɓatanci, ta yi zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zagin da ya bayyanu ga social media, duniya ta ji, har abin da ya faru ya faru, wanda ya sa kafiran duniya tun daga nan gida Najeriya har sauran ƙasashen Afirka, abin ya fita ya kai har ƙasashen Turai, kai har ƙasar Ingila da ƙasar Amerika, su ma suka sa baki suka yi magana. Duniya ta ɗauka na al'amarin da ya faru. Su ko malamai, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, ba su ji tsoro ba kuma ba su yi ƙasa a ƙoro ba, suka tsayu dare da rana wajen karantar da mutane hukuncin musulunci ko tanadin da musulunci ya yi ga irin wannan mata wadda ta yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka malamai sun yi ta karantarwa kan wannan matsalar. To daga farko abin da zan fara lurar da mu uwa musulmi shine wallahi akwai jan aiki tare da mu, akwai ƙalubale mai girma wanda yake tare da mu. Muna rayuwa ne a lokacin da maƙiyan musulunci na gabas da na yamma, na kudu da na arewa suka taru guri ɗai, suka haɗa ƙarfi da ƙarfi domin faɗa da addinin musulunci. Don haka shirye suke at all cost. Su dai babban manufarsu ita ce su ga bayan addinin musulunci. Suna fitowa da makirce-makirce daban-daban da shurur daban-daban, wanda idan ka dibi gabashin musulunci da yammaci ne da kudun musulunci da arewacin musulunci, ka tada kai ka dibi saman musulunci, to za ka fahimci cewa lalle akwai matsala. Mutanen nan ba ƙaramin shiri suka yi ba, domin ko za ka ga sama ta yi jajir, babu wata alama ta haske ko wata alama ta rahama. Wani irin hadari ya taso da wata irin guguwa da wata walƙiya, ana haske walƙiyan, sa'an nan ga wata irin tsawa da cida ana yi. Sa'an nan gari ya yi duhu, inda duk ka duba baka ganin koda tafi hannunka, sai fa inda wannan walƙiyan ta hasko, sa'an nan ne za ka ga tafin hannunka, ka ga inda kake, sa'an nan walƙiyan kuma sai ta ɗauki. To a haka ne musulmi yau muke raye. Sai dai wannan hadarin Da wannan ƙalubalen gabaki ɗaya babu masu hango shi sai masu hankali. Marasa hankali suna nan suna ta sharholiyarsu, suna nan suna ta sha'aninsu na duniya, suna ganin ai daga duniya sai Kaduna. Amma su masu hankali sun san cewa lalle lalle akwai ƙalubale mai girma. Wannan ƙalubalen kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rigaya ya yi muna nuni game da shi shekara 1400 da 'yan kai da suka wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali, ya ce ku yi gaugawa, ku yi ƙoƙari ga ayyuka, ku tashi tsaye, ku zabura, kada ku yi bacci, ku shafe idanuwanku, sa'an nan ku ɗaura ɗamararku, ku yi ayyuka na gari, ku yi ayyuka na taimakon addinin Musulunci. Ya ce fitanan, nan gaba fa akwai wasu fitintinu ka qita'il lailil muslim. Fitintinun nan haka suke kamar wani yankin dare mai duhu. Fitintinu ne da mutum ke wayuwar gari, yusbihu rajulu mu'minan, mutum ya wayi gari yana mumini, amma wayumsi kafiran, ya mareto na kafiri. Haka ma wani zai yi marecin yana musulmi, ko da gari ke wayewa ya koma kafiri. Me yasa? Annabi ya ce ya bi dinahu bi ardin min ad-dunya, yana sayar da addini ne da wasu 'yan kaya na duniya. Wani kwaɗayi na duniya shine aka ɗora mishi, ya kalli wannan kwaɗayin ya sayar da addini ne, aka ba shi wani abu na duniya ya miƙa addinin shi. A wani hadisin kuma Annabi ya muna wani nuni cewa nan gaba musulmi za su tsinci kansu cikin wata musiba, cikin wani bala'i, cikin wani tashin hankali, ta yadda al'ummomin duniya ga baki ɗaya za su haɗa kai guri ɗaya. Yahudawa da Kirista da masu addinin Hindu da addinin Buda da addinin Zoro da addinin Fasi, addinin Siki da dukkan wani addini, kai da ma waɗanda ba su da addini, atheist, za su haɗu guri ɗaya, su haɗa ƙarfi da ƙarfe su lulluɓe al'ummar musulmi. Za su riƙa ɗibar mu kamar yadda maciya tuwo, ƙatti maciya tuwo suke kewaye akushin tuwo suna ɗiba. Sahabai suka ce, ya Rasulallahi, amin ƙillatin bina, ya manzo Allah, shin za a yi muna haka ne saboda ƙarancin da muke da shi a wannan lokacin? Annabi ya ce bal antum yawma idhin kathirun. Ya ce a'a, ya ce ai ku a wannan yinin, a wannan lokacin mutane ne masu yawa. Ya ce sai dai kuma yulka fikumul wahanu, za a jefa rauni cikinku. Sahabban Annabi zaratan mazaizai ne, ba su sa abin da ake kira rauni ba. Mutane ne waɗanda suka ba da rayukansu safe da rana da marice, suka ba da dukiyoyinsu safe da rana da marice wajen ci gaba addini. Su ba su kosa abin da ake kira rauni cikin addini ba. Don haka suka tambayi manzon Allah suka ce wamal wahanu ya Rasulallah, ya manzon Allah, menene rauni? Annabi ya ce ai rauni shine hubbud duniya wa karahiyatul maut. Wata ruwaya kuma wa karahiyatul abin nan qital, cewa son duniya da ƙin mutuwa ko ƙin yaƙi. Mutane ya zamanto son duniya ya ɗibe su, kullum ƙoƙarin suke su tara abin da ba su da, motar da bai da ya sake ya so, gidan da bai da ya gina iri na ya sa shi account account, ya tara jin daɗin duniya kamar ba za a mutu ba. Wani ginin gida in ka kalle shi sai ka rantse da Allah mai gidan ya tabbata an ba shi certificate na cewa ba zai mutu ba. Ko da kaka bincika sai ka ga waɗan shekara 80 ne ke da gidan. Haka ma wata motar sai ka ji an ce mota ta miliyan 300, ta miliyan 170, ta miliyan 400. Wane ne ke da ya mallaki wannan motar? Sai ka ji ɗan shekara 75 ne. To ƙoƙarin tara wannan jin daɗin na duniya, wanda a Alƙur'ani mai girma Allah maɗaukin sarki ya riga ya faɗa muna, ya ce alhakumut takasur ko?
Son tara jin daɗin duniya, son tara better life ya shagaltar da ku, ya mantar da ku cewa za ku tsinci kanku cikin kaburbura wata rana, ana yi muku tambaya. Sannan za ku tsinci kanku wata rana gobe kiyama, ana yi muku hisabin ayyukan da kuka aikata a duniya. To wannan son tara jin daɗin ya ɗibe mu, alhalin muna da yawa. Musulmi ba mu taɓa yawa kamar wannan zamanin ba. Ƙididdiga ta nuna musulmi a wannan zamanin za mu tasamma mutum biliyan 2, ko in ce mutum miliyan 2,000, yawan musulmi fa na wannan zamanin. Amma kuma rauni ya yi muna yawa, har an waye gari addinin mu bai da daraja ga idanun duniya. Ana wulaƙantar da addinin mu dare da rana, ana cin mutuncin addinin mu dare da rana, ana ƙasƙantar da addinin mu dare da rana. Babu abin da muke iya aikatawa saboda alwahan, wannan raunin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce za a jefa a cikinmu. Ga raunin nan muna gani. Shugaban ƙasa, kujerar shi ta shugaban ƙasa ta fi mishi daraja bisa ga addinin Musulunci ga baki ɗaya. Gwamna, kujerar shi ta gwamna ta fi mishi daraja bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗan kasuwa ne ko wani mai wani mukami, wannan mukamin nashi inda yake samun wani abu, wani tamani na duniya, ya fi mishi daraja bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Basarake, rawanin shi da abin da yake samu sun fi mishi daraja bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har gashi an wayi gari yau arnan duniya ba su jin tsoro, ba su da wata ru'uba, suna iya taɓin musulmi kuma suna iya taɓe addinin Musulunci a kowane lokaci. Dukkanin wani abu na Musulunci wanda yake mai daraja, wanda ajiya ake sauna a taɓa, yau ba a tsoron taɓa shi. Don haka arnan yau sun ɗauki ɗamara, sun kira musulmi da sunan 'yan ta'adda, sun kira musulmi da sunaye daban-daban kamar yadda muka sani, terrorist ne, menene menene. Ana kisan musulmi ko'ina. An kashe musulmi Afghanistan, an kashe musulmi Iraki, an kashe musulmi Libya, an kashe musulmi ina, komai ba a yi ba. An zo ana kashe arna Ukraine, kun ga abin da ake yi, hadda sanction, hadda menene da sauransu. Bancin an kashe sama ga mutum miliyan 1, wanda daga ciki akwai ƙananan yara, akwai mata, akwai tsofaffi, akwai mara lafiya da sauran masu rauni. An kashe su a ƙasar Iraki, amma kuma duniya ba ta yi komi ba. To yau gashi an waye gari abin na nasu har sun ga cewa ba su da wani abu wanda ya kamata su mayar ma hankali irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su riƙa zage shi. Don haka suka zaburar da mutane, aka riƙa biyan su kuɗaɗe, maƙudan kuɗi. Wasu daga cikinsu musulmi ne, wasu ba musulmi ba, suka riƙa zage Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma suna cin zarafin Musulunci, suna zage addinin Musulunci, suna ɓatanci ga addinin Musulunci dare da rana. Wanda abin takaici, akwai musulmi daga cikinsu. Akwai wani dokta, medical doctor ne, sa'annan lieutenant ne na US Navy, musulmi ne kamar yadda yake faɗi. Ana kiran shi Dr. Zuhudi Jasir. Dr. Zuhdi Jasir. Wannan doktan yana fa ikirarin cewa shi musulmi ne. Kai, saboda ma jin cewa shi musulmi ne, shi ma president ne kuma founder ne na wata babbar ƙungiya ta Musulunci a ƙasar America. Wai president ne Amma abin da yake faɗi, dole ne a caccanza ɓarnace-ɓarnace da ta'addanci da rashin imani da rashin sanin haƙƙin 'yan adam da rashin sanin daraja da daraja ta mata da ƙananan yara da Annabi Muhammad ya karantar da duniya. Ya ce kuma dole ne musulmi su ɗauki ƙur'ani, su karanta ayoyin ƙur'ani, su yi challenging Allah: don mi Allah ka kawo aya kaza ba ka yi daidai ba, kuskure ne. In ayan nan suka gaba ta yi ba ma, su sa jan biro su goge ta. Ya ce kuma don na faɗi haka musulmi suna ta bori. Ya ce kuma a haka nake, kuma a haka nake rayuwa, kuma a haka zan mutu. Ya ce kuma dole ne a zauna a yi reforming na Islam, a cire abin cirewa, a gyaggyara, a yi musulunci gyaran fuska. Sa'an ya ce dole ne musulmi su yadda a yi promoting liberty da freedom, mata su fito tsirara. Ya ce wannan hijabin kurkuku ne Annabi Muhammad ya jefa mata. Ya ce saboda tsananin kauɗi da ke gare shi Annabi ba wai kuma mai faɗi wannan maganar musulmi ne. Ya ce kuma dole ne musulmi su zama moderate Muslims, kuma dole ne a samar da wani musulunci da ake kira moderate Islam, wanda duk da ƙur'anin sai a mai gyaran fuska, duk ayar da ta ce jihadi ko ta faɗi wani abu a cire ta. Wannan fa wai mai kiran kanshi musulmi kenan. To akwai ire-iren waɗannan da US ta biya ta zaburar da su, suka je suka yi ta maganganu game da musulunci. Akwai irin wani takadari da ake kira Tufail Ahmad, akwai Muhammad Tauhidi da makamantansu, duka sun yi zantutuka, sun zazzagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ƙasar ta US ta yi tsaye ta ce human right ne, akwai freedom of speech, freedom of thought, freedom of expression. Amma kuma sai gashi shugaban na ƙasar America ya fito ya ce duk wanda aka kama ya walakanta tutar ƙasar America, a kama shi a ɗarme shi gidan yari shekara 1, sannan a ci shi tara ta kuɗi waɗanda ba za su kasa naira miliyan 1.200 ba, kan ɗai ya yi zuba majina ga tutar America, ko ya ci mumuye ta ya watsar da ita, ko kuma ya zauna bisa gare ta. Amma kuma a ƙona Alƙur'ani, a yi bikin ƙona Alƙur'ani, ya ce a wannan ai human right ne, mutane suna da dama. Amma ita tuta America, ya ce ai wannan imanin 'yan America ce, taɓa ta taɓa 'yan America imanin su ne. Amma taɓa ƙur'ani ba taɓa komi ba ne, taɓa banza ne. Saboda me? Musulmin mun yi rauni saboda son duniya da kuma tsoron mutuwa. Muna son mu kare kujerunmu na mulki, muna son mu kare sana'o'inmu, muna son mu kare mi. Don haka mun miƙa Annabi a wulaƙantar da shi. Daidai lokacin da Suhaibu bin al-Adil Ansari yake cewa: "Ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin." Lokacin da mazizan musulunci suke ba da komai nasu wajen kariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutuncin shi, mu kuma muna ba da komai namu wajen ganin cewa an tozartar da addinin musulunci kuma an ci mutunci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙasar Amerika, inda aka ce ƙona tutar Amerika ɓanna ne, za a ci mutum tara ta miliyan 1.200, za a kai mutum gidan yari shekara 1, a wata dokar ma har tsawon shekara 2. A 3 ga watan Mai shekara ta 2015, ƙarfe 7 na yamma, aka shirya biki na makiya addinin musulunci, anti-Islam activist, waɗanda biki ne na takarar wane ne ya fi iya cartoon ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka yi cartoon ɗaya Annabi, wannan ya yi cartoon ya zana Annabi da wannan bakar sura, wannan ya zana Annabi da waccan bakar siffa. Haka suka ci gaba da yi, suna wulakantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duniya tana gani. Wanda ya fito ya yi magana aka kama aka garkame.
Musulmin da suka fito suka yi zanga-zanga gurin suka ce ba su yadda ba, aka halbe su. Wannan ya faru ne 3 ga watan Mai 2015 a Texas, United States of America. Mu kalla mu gani, uwa musulmi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya riga maƙiyanmu ne, kuma za su tsayi wajen ganin cewa sun tozartar da addininmu, sun wulaƙantar da addininmu, matsawar ba tashi tsaye muka yi wajen kariyar addininmu ba. Sun ɗauki hayar mutane daban-daban irin su Dr. Wafa Sultan, wadda ta ce musulunci kansa ne, wadda ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mutane cikin kurkuku, za ta yi tsaye sai ta kwata mutane daga kurkuku na azabar da Annabi ya sa su. Irin su Mustafa Kamal Ataturk, irin su Yahya Hassan, irin su Maryam Namazi, wadda ita ma shugaba ce ta ex-Muslims a Britain. Ƙungiya ce aka shirya wanda duk ya bar musulunci ya zo a bashi daloli. Sun shirya ƙungiya, har shugaba ke gare su. Wannan macen ita ce shugabansu. Haka ma akwai waɗanda ba musulmi ba, ba su taɓa shaƙan musulunci ba, su ma sun yi. Ga fina-finai na an yi fim ɗin Annabi ko an yi katun ɗin Annabi. Akwai irin su Salman Rushdie, akwai menene, ga sunan wulaƙanci dai ga shi na anema addinin musulunci, amma hubbud duniya wa karahiyatul maut ya hana mu. Shi yasa lokacin da wannan event ya faru a nan Sakkwato, da muka diba littattafai muka ga hukuncin Allah na gaskiya game da wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka fito muka faɗa ma duniya cewa duk wanda ya zagi Annabi a kashe shi. Akwai waɗanda ke cewa a kai ma hukuma, ga ƙa'ida za a kai ma hukuma, tabbas muna nan tafe cikin karatu. To amma idan hukumar tana ɗaukar mataki, hukumar ba ɗauka take yi ba. Mun sani ko mun ƙara sani, za a zo a yi daɗin baki, a yi magana, a tara mutane, a yi maganganu da sauransu, kwana biyu kuma sai ka ji abin ya koma nasiyan mansiya, an mamanta da an yi. A ce za a sa dokoki, za a yi mi, za a yi mi, kuma duka ƙarya ne. Mu a nan Najeriya mun saba ganin wannan. Bisa ga wannan, don hukuma ta san cewa fa akwai jikokin su a Siddiqul Akbar, muka faɗa musu cewa da an zaga aka tabbatar da zagin, kada a tsaya ɓata lokaci a kashe. Muna da hujjoji fi kitabillahi, muna da ayoyin Alkur'ani wanda zan takaitu ga aya biyu kurum. Muna da hadisai, zan takaitu ga hadisai biyar. Sa'annan muna da zantutuka na malamai da suka hikaito ijma'i, za a ambaci malami 12. Sa'annan in shiga cikin sauran matsaloli waɗanda malamai suka tattauna suka yi saɓani, kamar yadda shugabanmu ko malaminmu uban zama ya yi bayani, ko kuma ya ce ya ɗauko bayani ya ce ni zan yadda wannan bayanin. To duka yana cikin abubuwan da na tsaro, in lokaci ya isa insha Allahu ta'ala zan gabatar da su. Na farko, game da abin da ya shafi ayoyin Alkur'ani, muna da Suratul Tauba, aya ta 12. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: "Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wa in nakathu aymanahum," idan suka Warware rantsuwoyinsu, alƙawalin da suka ɗauka suka walwale wannan alƙawalin, min ba'adi ahadihim, ko bayan sun kulla wannan alƙawalin, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka a cikin addinin. Allah ya ce wa ta'anu fi dinikum, suka ga annabi ba suka zagi annabi ba suka ba ne ga addini. A ina gani na daga cikin mafi girman suka ga addinin mu, yanda muke son annabi, yanda muke darajanta annabi, ka iya buɗe baki a cikin mu ka ce za ka zagi annabi. Kun ga wannan ba ƙaramar suka ba ce. To wa ta'anu fi dinikum, Allah ya ce fa qatilu a'immatal kufri, ya ce ku yaƙi, ku kashe shugabannin kafirci, manya-manyan gumaguman arna, ya ce ku kashe su. Domin wanda duk ya zagi annabi dama babu saɓani cewa kafiri ne. To ƙarƙashin wannan al'imamu Ibn Kasir a cikin tafsirin shi ya ce wa ta'anu fi dinikum, ya ce ai abuhu wantaqasuhu, ya ce wa min hahuna ukhiza qatlu man sabba rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya ce daga nan ne malamai suka riƙi hujja, suka riƙi hukunci na wanda duk ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce waɗanda suka yi suka a cikin addinin mu aka ce mu yaƙe su ko mu kashe su. To suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam tana daga cikin mafi girman suka ga addinin mu. Don haka Ibnu Kasir ya ce a cikin wannan ayar ne, cikin wannan kalamin ne malamai suka ɗibi hukunci na wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kashe shi ake yi. Haka ma Imamul Qurtubi shi ma a cikin tafsirin shi ya ce istadalla ba'dul ulama'i bi hadhihi al-aya ala wujubi qatl kulli man ta'ana fi ad-din. Yace haka ma ɓangaren malamai sun yi hujja da wannan ayar, sun kafa hujja da ita akan wajabcin kashe duk wanda ya suka ga addinin Allah. Yace iz huwa kafirun, saboda kafiri ne. An gane? Ya ci gaba da kawowa dai in takaita cewa suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ko zagi gare shi, shi ma kan shi suka ne ga addini. Don haka shi ma kan shi hukunci ne, hukuncin kisa. Ya ce wannan ayar tana karantar da haka. Haka ma Shaikhul Islam Ibn Taimiyya a littafi As-Sarimul Maslul shi ma ya yi irin wannan bayanin. Ya ce wannan ayar hujja ce ga duk wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa a kashe shi. Na biyu, muna da wata aya wadda duk da yake yana cikin asbabun nuzul na Wahidi, ban da tabbacin inganci na wannan ruwayar, amma dai an yi amfani da wannan ruwayar matsayin sababi na saukar wannan ayar cewa babu shakka duk waɗanda suka zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ko suka aibanta gare shi, hukuncinsu shine kisa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wala in sa'alatu wa in sa'altahum.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
La ta'taziru.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
To wannan ayar malamai sun ce babu shakka tana nuna Wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya yi izgili gare shi ya kafurta. An fahimci wannan? In musulmi ne kaga ya yi ridda, wanda ya ridda kuma menene hukuncin shi? Shine hukuncin kisa. Kaga a nan shi ma sun ɗebi hukuncin kisa daga wannan ayar ga wanda yake izgili, wanda na daga cikin izgili akwai zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In za ka huɗu wata magana ta izgili ta zama laifi gare ka, ina ga magana ta zagi, min babi aula. Ina fata an fahimci wannan. So saboda lokaci, waɗannan ayoyin wanda ya koma ma littattafai na tafsiri zai ga zantutukan da malamai suka yi game da su, waɗanda ke nuna cewa waɗanda suke zage Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka hukuncinsu shine hukuncin kisa. To idan muka koma ma al-mufassirul awwal, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine mai tafsiri kuma shine na farko, za mu ga cewa akwai hadisai daga gare shi waɗanda suke karantar da wannan. Na farko dai muna da hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda yana cikin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannaf. Sai ka samu Sahihul Bukhari, shine hadisi mai lamba 437. Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 2359. Sunanu Abi Dawud, hadisi mai lamba 2387. Bukhari ma ya zo da shi a wasu gurare daban, Muslim ma ya zo da shi, haka nan za ka same shi dai a lambobi daban-daban, amma na ba da waɗannan lambobin ne a taƙaice domin sauƙaƙa ma mai neman ya yi bincike. Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake ba da labari, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masahabban shi, mallika ibn al-Ashraf, ya ce wane ne zai isar mini ga Ka'abu ɗan Ashraf? Wane ne zai ɗaukar mini mataki ga Ka'abu ɗan Ashraf? Fa innahu qad azallaha wa rasulahu, domin ku Ka'abu tabbas ya cutar da Allah kuma ya cutar da manzon Allah. Ka'abu, malaman tarihi sun tabbatar da cewa mutum ne wanda yake zagin Allah, yana zagin manzon Allah, yana faɗin maganganu munana, yana faɗin abin da ya ga dama game da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka sai wani daga cikin sahabbai da ake kira Muhammadu ibn Maslama ya miƙe ya ce, ya Rasulullahi, ni zan iya isar maka gare shi, zan iya ɗaukar maka mataki a kan shi, amma in ka ba ni damar in aikata, in faɗi duk abin da zan faɗa. Annabi ya ce, je ka faɗa. Wannan Muhammad bin Maslama ya je samu Ka'abu ɗan Ashraf, ya ce mishi, lalle Muhammadu ya ɗora muna zakka, ya ɗora muna nauyi, yanzu mun gaji, yanzu muna cikin matsala dai in takaita, muna neman ka ba mu rance na wani abinci wanda za mu kai ma iyalinmu, muna cikin yunwa. Ka'abu ya ji daɗi ko? Da aka ce, ai na ce muku za ku kusa da Muhammad, tabbas na ce muku za ku kusa da shi. Ya ce, amma kuma mu ba mu ba da abu haka kurum, dole sai ka kawo wani abu da za mu riƙe matsayin jingina. Ya ce, to me zan ba su? Ya ce, to ku ba da matanku jingina. Ya ce, haba, kai fa kafi kowa kyau cikin Larabawa, ya za mu iya ɗaukan matanmu mu miƙa maka jingina? Ya ce, to ku ba da 'ya'yanku mata. Ya ce, salon kuma mutane su riƙa aibanta musu ce mun ɗauki ɗiyanmu mata mun miƙa jingina. Sa'an nan su wane ne za mu nemo abincin dama? Ba su ba ne. Ya ce, kai, muna da iya baka takubbanmu. To kafuri ya ji musulmi zai miƙa takobi, musulmi zai rasa makami, kun ga sai aminta ko? Sai ya aminta. Ya ce, to iya an jima zan zo maka da takobi, sai ya amshi abinci. Ya ce, to ba matsala, an jima da daddare sai ka shigo. Aka yi masu gadin gate magana, zai taho tare da wani, idan sun zo a ba su su shiga.
A takaicen takaitawa, suka zo da takubbansu, aka bari suka shiga. Da suka shiga, suka yi amfani da waɗannan takubban nasu suka kashe shi. Sa'annan suka tsallaka. Wa ya tura su a yi wannan kisa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda mi? Saboda cutar da Allah da cutar da manzon Allah. Zagin manzon Allah ba cutar da manzon Allah ba ne? Ba cutar da Allah ba ne? Ashe kaga wannan hadisin yana karantar da mu mai zage Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin shi shine hukuncin kisa. Hadisi na biyu shine hadisin Albara bin Azib, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda wannan hadisi yana a Sahihul Bukhari, hadisi na 439. Za ka same shi a Kitabul Magazi, babu qatl Abi Rafi'in. Wani ba Yahudi ne da ake kira Abu Rafi al-Yahudi, wanda shi ma yana cutar da Allah, yana cutar da manzon Allah. An fahimci wannan? Mutum ne wanda yake mai tsananin cutarwa ga manzon Allah. Don haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗibi wasu jama'a daga cikin Ansar, ya shugabantar da wani sahabi da ake kira Abdullahi bin Atik gare su, ya ce su je su kashe Abu Rafi al-Yahudi, su je su kashe shi. Saboda mi? Saboda yana cutar da manzon Allah. Su je su kashe shi, manzon Allah ya ba su umarni. Ya ce wa kana Abu Rafi'in yu'zi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zamo yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana da wani birni inda yake cikin Hijaz, suka taka suka je har can, sun kawo da marici. Sai wannan Abdullahi bin Atik ya ce masauran sahabban shi da suke tare da shi, ya ce a kada mai gaggawa, ya ce ku bari zan yi amfani da wata dabara. Sai ya matso kusa ga ƙofar garin, ya ɗauki wani sutura haka, wani tufa ya sa ga kanshi, yana wani noke-noke kamar shi mutumin garin ne. Sai mai tsaron gida ce, kai bawan Allah, in za ka shigo ka shigo, in ba za ka shigo ba zan rufe gate, marice ya yi. Sai ya soka kai ya shige. Kun ga yanzu ya shiga garin. Mai rufe garin ya zo ya sa abu ya rufe kofan garin ya wuce. Ya ce to dama na sani Abu Rafi al-Yahudi babban attajiri ne, ana firan dare a guri nai. Don haka sai na laɓe, sai da aka kammala firan dare mutane sun watsi, ya shiga. Yace sai na riƙa shiga cikin gidan, duk ƙofar da na shiga sai in rufe ta ta ciki, duk ƙofar da na shiga sai in rufe ciki. Kamin ka isa ga Abu Rafi sai ka wuce ƙofofi da yawa. Ya ce to ina rufewa ta ciki don ko da mutane sun hango ni da waje ai ba su iya buɗe ƙofar. Kamin su karya ƙofan, su karya waccan ƙofar, su karya, ni kuma na kai gare shi na aibanta shi. Ya ce ina nan a haka, ya ce har na kai ƙarshe, sai na tarar da shi kwance tsakiyar iyalin shi cikin duhu. Ya ce sai na duba haka, na duba haka, na gaban iya ganin shi saboda tsananin duhu. Ya ce amma sai na yi wata dabara, sai na kira shi, na ce Abu Rafi. Sai ce wani irin kuma sauti ne nake ji, wane ne yake kira na? Ya ce sai na yi amfani da inda na ji sautin ya fito, sai na je can da takobi na sai na sara. Ya ce na sare shi ya yi hargowa. Ya ce sai na fita. Ya ce amma sai na laɓe domin kada ya zan na sare shi bai mutu ba. Ya ce na saurara ban ji alamar ya mutu ba. Ya ce sai na dawo, sai na sake yin sauti, na ce a wane sauti ne nake ji ya kai Abu Rafi? Sai ya kamar daga cikin securities ne. Sai ce wallahi wani ne ya zo yanzu cikin duhun nan ya sare ni. Ya ce sai na sake je inda yake. Ya ce na je na sake burmama mai takobi. Ya ce a haka har na kashe shi. Ya ce da na kashe shi na riƙa buɗe ƙofofi na fitowa. To gidan sama ne yake.
Ya ce na kai ƙofar ƙarshe haka, na taka step step, sai ni mistake na aza cewa na kai ƙasa, sai na jefa ƙafata, sai na faɗo. Ya ce na faɗo cikin dare wanda yake mai hasken wata. Ya ce sai gashi na karya ƙwauro na. Ya ce nan take na ɗebi rawani na nasa na ɗaura ƙwauron nan ba. In dai aiki Allah ne, su sahabbai ya samu kariya fa, amma kuma rawani ya ɗebe ya sa ya yi ɗori. Ya ce na fita, har na kai ƙofar gari in buɗe ƙofa in fita, sai na ce to ai dai har yau ban tabbatar da fa ya mutu ba. Ya ce zan tsaya in saurara in ji in gari ya waye in ya mutu gabanin in fita. Ya ce zakaru na kuka, sai na ji wani mai shela ya taka ganuwa yana faɗin, ya ku jama'a, lallai ina shelanta muku mutuwar babban attajirin Hijaz, Abu Rafi al-Yahudi. Ya ce sai na ce to shi kenan, an kammala. Na buɗe ƙofa na fita, na samu ‘yan uwana, na ce an gama aiki. Ya ce muka je muka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muka ba shi labari cewa mun cin mishi kuma ga yadda lamari ya faru. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya riƙa ƙafata ya shafe ta, ya shimfiɗa ƙafar ya shafe ta. Ya ce sai ga shi kariya ta warke nan take, ƙafata ta fi kyau yanzu bisa ga yadda take canda. Kun ga wani mai cutar da manzon Allah ga yadda aka yi mishi ko? Wannan shine hadisi na biyu. Hadisi na uku shine hadisin da malamai suka fi yawan hujja da shi, hadisin da Imam Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3795. Imamun Nasa'i a Sunan Al-Mujtaba, hadisi na 422, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Hadisin wannan makaho wanda yake yana da wata baiwa wadda take Ummu Walad ko, wadda ta kasance tana aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, tashtamun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa taqa'u fihi. Shi ko ya zamo yana hana ta, amma ko ba ta hannuwa, yana tsawata mata, amma ba ta tsawatuwa. To a wani dare kam, a takaicen takaitawa da aka kawo ƙarshenta, sai ya ɗauki wani guntun takobi ya sa ga cikinta, ya danna ya kware cikinta, nan take ta mutu. Gari ya waye, labari ya kai ma Annabi, Annabi ya kira shi, ya zo kuma ya tabbatar ma Annabi ya aikata haka. Annabi ya ce masahabbai, ala ishhadu anna damaha hadrun. Ya ce a'a, ku shaida jininta halal ne, banza ne jininta, halal ne jininta, ya halatta. Kaga mai zagi Annabi ga ta nan ya kashe ta, bai ma kai ga hukuma ba ko? Wanda wasu malamai da shi suke amfani su ce ba ma dole sai an kai ma hukuma ba. To amma ga ka'ida za a kai ma hukuma ɗin. To amma mu a nan Najeriya, dalilin da ya sa muka ɗauki hukunci da hannunmu, ko kuma muka ga cewa mun ya cancanta mu ɗauka ga hannunmu, saboda hukumar ba ta aiki da abin da muke faɗa mata. Sadda Boko Haram ta zo, babu irin wakurwar da ba mu yi ba, babu irin nunin da ba mu yi hukuma ba, ta yi wani aiki? Sai da Boko Haram ta zama musiba, yanzu aka dawo kowa hannu ga kai ana ta kuka. Boko Haram yanzu ta haifi ƙungiyoyi daban-daban, Najeriya ta shiga cikin musiba. Don haka hukumarmu tana da language inda take iya understanding. Dole in ba da shi kai amfani yau ba za ta iya ganewa ba. Da haka we are using the language they understand. Wannan yaren da suka fi fahimta da shi ne muke musu amfani. Da muka yi haka, ai kun ga sun taso sun ɗauki mataki. Amma da ba a yi haka ba, da me kuke zato? Da shi kenan ta zagi Annabi ta sha, za a kwashe ta gobe sai ka ji an ce tana America. Ƙungiyoyin human right, Amnesty International, HURIWA, menene menene sun shigo, sun yi kutun gwila nan, sun yi menene, an kwashe ta an tafi da ita.
Amma yanzu ya zama darasi ga kowane ɗaya daga cikin masu nufin su zagi Annabi. Sun san dai za su zaga, su je wani wuri su zaga, ba dai Sakkwato ba. Sun san in sun yi Sakkwato za a maimaita musu. Mun faɗa musu, in kun maimaita uduna, mu ma za mu maimaita. Lalle hukuncinmu yana nan daren daƙen, amma ba mu zura ido muna kallo kuna cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina cikin waɗanda suke ƙoƙarin karantar da samari a zauna lafiya, ko menene dai a yi maslaha, ko menene a yi maslaha. To amma muna da red line. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ka taɓa shi idanunmu rufewa suke yi. Lalle ba mu iya jurewa sai mun rama, ko mun tabbatar da shugabanninmu ba su bisa ga mataki wanda za su iya ƙwato muna haƙƙinmu. Don haka mu ƙwato abinmu da kanmu. Kuma shine abin da ya faru Sokoto, kuma tun sannan an sake zagin Sokoto. Amma inda ake zagi ana kwashewa lafiya, ya aka yi? A Najeriya mace ta fito cikin sallah, ta shigo masallaci ana sallah, ta riƙa zage Annabi, tana surfa ma Annabi ashar. Aka gama sallah aka ɗauke ta, aka je aka ɓoye ta, ba a yi komi ba. Ina shugabannin suke? A Najeriya aka yi wannan. Don haka ba su iya ɗaukan mataki. Inda dai wani abu nasu na duniya aka taɓa, to wannan lokacin za ka ga fushinsu, za ka ga lalle sun mallaki sojoji, sun mallaki mulki, sun mallaki iko. Amma tun da Annabi Muhammad ne aka taɓa, to wannan nasu jikokinsu a Siddiqul Akbar ne, su aka taɓa su babu ruwansu. Wannan mata wadda ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Sokoto, da wa da waye Allah wadda ga aikin da ta aikata, ba ita ce ummul haba'isin fitina ba? In ba ta zaga ba, wannan abu yana faruwa? Sannan ita kaɗai aka fara kashewa aka ƙona a Southern Nigeria. Kullum cikin kisan mu ake, ana ƙona mu, sanannen abu ne. Bidiyo sun yawo kwanakin baya na waɗanda aka cire kanunsu. Ga wani ba a kashe shi ba, yana zaune an ɗaure shi. Sannan ga waɗanda aka kashe kwanakin baya, mace da 'yan yara, me aka yi? Ga mutanenmu na ana kisa dare da rana cikin ƙauyukanmu. Ko ɗazu na zauna da mutanen ƙauyen da an kashe mutum biyar cikinsu, an kame wasu, an jimmo su rauni. Me ake yi? Don haka mutanen sun tashi ma yanzu kariya suke ba kansu, dole su kare kansu. To yadda kasan suna banga su kare kansu, dole mu yi banga mu kare addinin mu ma. Haka ma na gaba shine na biyar ko, hadisin Ali dan Abi Talib, Allah maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda, wanda Imam Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3796, cewa anna yahudiyatan kanat tashtamun nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wata ba Yahuda ta zamo tana aibanta Annabi, tana zage Annabi, wata fihi, tana afkawa cikin mutuncin Annabi. Faka naqaha rajulun, sai wani mutum ya shaƙe ta, hatta matat, har sai da ta mutu. Fa abtala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ɓata jininta, ya ce jininta ya halatta, banza ta kashe ta. An fahimci wannan? Duka waɗannan hadisan me suke gwadi? Suna gwadin hukunci. Ashe hukuncin asalin ruti ne daga littafin Allah yake. Sa'annan ga yanan a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan sunnar Annabi komai ake nema? Sai aka lalaba kuma akwai ijma'i. Malamai daban-daban sun tabbatar da wannan ijma'in. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya a littafin shi na Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul ya tabbatar da haka.
Ya ce man sabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam min muslimin aw kafirin fa innahu yajibu qatluhu. Ya ce wanda ya zagi annabi ya wajaba a kashe shi, musulmi na ko kafiri. Duk da yake inda ijma'i yake ga musulmi ko ga kafiri akwai zantutuka na malamai, za mu zo a kai. Sannan Ibn al-Munzir shi ma a littafin shi na al-ijma shi ma ya hikaito irin wannan ijma'i, ya ce ajma'al muslimuna ala anna man sabba Allah aw sabba rasulahu sallallahu alaihi wa sallam annahu kafirun bizalik, cewa kafiri ne da wannan. Imamul Khattabi ya ce la a'lamu ahadan minal muslimina, ban san wani daga cikin musulmi ba, ikhtalafa, wanda ya saba, fi wujubi qatlihi, cikin wajabcin kashe shi. Suhununi ma ya ambaci wannan, ya ma littafi musamman kan wannan matsalar. Imamu ahli sunna wal jama'a asabiru fil mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal, hukuncin shi shine hukuncin kisa. Hukuncin shi shine hukuncin me? Hukuncin kisa. To ga mu da Qur'ani, ga mu da hadisi, ga mu da ijma'i, shin me ya rage? Kun ga duk abin da ake buƙata na shari'a muna da shi, wanda ke nuna wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam a kashe shi. Sai dai inda malamai suka yi maganganu cikin takaitawa takaitawa, inda suka yi maganganu na farko, idan ya kasance wanda ya yi wannan zagin yana daga cikin kafiran amana waɗanda aka yi alkawari da su, shin za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Na biyu kuma, shin wanda ya yi wannan zagin, wasu malamai sun ɗauko, shin ya matsayin wannan, ya yi shi ne a cikin ɓacin rai ko kuma ya yi shi ne ba cikin ɓacin rai ba, cikin son rayuwar shi ne ya yi? Wasu malamai suka ce shin ya zama al'ada gare shi ko kuma a'a, bai zama al'ada gare shi ba, lokacin nan ne ya fara. Duka malamai sun kawo waɗannan maganganu, amma dai zurfi ne kawai za ka shiga na maganganu saɓani da sauransu waɗanda yake babu ma wata buƙata gare shi. Ka ɗauki magana wadda take mafi tabbatuwa, shine cewa wanda yi wannan zagin musulmi ne ko kafuri ne, hukunci ɗaya ne, shine kisa. Sa'annan na biyu, ta gefen tuba ta, shin ana karɓar tuba ta, ba a karɓar tubar shi? To akwai waɗanda ke kawo wani hukunci cewa ai an zagi annabi sallallahu alaihi wasallam zamani ne, amma ko bai kashe ba. Muka ce musu a'a, ba mamaki ne ɗayan biyu, in ma dai ba ku yi karatu ba, in ma kuma son zuciya ya shiga. Amma ga hadisai nan mun karanta ya yi kisan ko? Abinda za ku ce wasu sun zage shi ya kashe, wasu kuma sun zage shi bai kashe ba. To kamar yadda shugaban zama babban malaminmu ya yi bayani, haƙƙin zage annabi sallallahu alaihi wasallam yana tattare da alhaƙoƙa guda biyu. Na farko akwai alhaƙi na Ubangiji, wanda taɓa manzon Allah taɓa Allah ne, babu ko shakka. Taɓa kuma manzancin da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ne. Don haka kamar kana taɓin saƙon Allah ne. To kaga haƙƙin Allah, Allah yana iya yafewa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yi alƙawari a cikin Ƙur'ani cewa inna Allah ya gafiru zunuba jami'a. Don haka in ka tuba, Allah yana iya yafe nashi haƙƙi. An fahimci wannan? To haƙƙi annabi fa, Allah na yafe haƙƙin wani? Yanzu in kwashi dukiyarka in roƙi Allah ya yafe min shi kenan, ko in kashe ka in roƙi Allah ya yafe min shi kenan? In abin nan ya rataya ga haƙƙin wani ɗan adam, dole sai ka nemi yafewa ta wannan ɗan adam ko kuma ka biya shi wannan haƙƙin nashi. To sadda annabi na rayi, akwai waɗanda yake jin ya yafe musu, shikenan Allah ya yafe musu, annabi ya yafe, shikenan sun fita firi.
Akwai kuma waɗanda ya ji bai yafe ma ba, ya tura ya ce a kashe su, su Ka'abu ɗan Ashraf, su Abu Rafi al-Yahudi, duka ya tura ya ce a kashe su. Ko ba haka yake ba? To yanzu da Annabi bai nan, akwai wanda zai iya buɗe baki ya ce na yafe haƙƙin Annabi? Akwai wanda zai iya yafe haƙƙin Annabi? In ko babu mai iya yafe haƙƙin Annabi, dole ko wannan haddin ya hau kan wanda ya wannan aikin. Ina fata an fahimci wannan. Misali, mutum ne ka ƙwaƙule ma ido, menene hukuncinka? Ƙisasi, kai ma a ƙwaƙule maka ido. Aka kai shi asibiti, aka yi treatment. Yanzu abin da yake a kai a ƙwaƙule idonka, in kuma ya ce ya yafe fa, kuma shi kenan wannan haƙƙin ya faɗi, ba za a yi maka komai ba. To kana ganin cewa ba mamaki kana da waɗanda za su zo su rarrashe shi ya yafe. To ya fito da asibiti ya dawo gida, sai ya accident ya mutu. Bai yafe ba, ya mutu, bai buɗe baki ya ce ya yafe ba, kuma bai da wani wanda ke yafe mishi. Me zai faru? Hukunci zai hau kanka, saboda wanda ke iya yafewan bai nan. To Annabi shi ke iya yafe wannan haƙƙin nashi, bai nan. Haka dole a yi maka hukunci. Wannan bayanin Shekul Islam ya ambace shi a littafin Asarimul Maslul. Don haka haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ne muke amfani mu kashe, ko da mutum ya tuba, sai tuban ta amfane shi gobe kiyama. Ina fata an fahimci wannan. Ga dai bayanai nan na malamai da sauransu waɗanda babu isasshen lokaci. Ina fatar dai abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladanci kuma ya ba mu iko aiki da shi. Kuskure na, domin ni mai kuskure ne, dare da rana ni mai kuskure ne. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya ganar da ni daidai, kuma ya ganar da dukkanin al'umma gyaran wannan kuskuren, kuma ya ba mu ikon gyarawa, sannan kuma ya yafe muna zunubin da ke cikin yin wannan kuskuren. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلوات الله وسلامه على رسوله القائل: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan haɗuwa mai albarka a wannan masallacin Juma'a na Isa Mai Kware, Autan Shehu Usman bin Fodi da kenan Sokoto, domin wato ainihin wa'azi babba babba babba, domin babu wa'azi babba kamar abin da za a yi magana akan janibin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan tafiya ta Almarsul Malikiya Alkubara, cibiyar da a sunna Annabi sallama da kariyar sahabbai da ke da matsaloli Ƙofar Atiku, wadda kullum muke gudanar da hawa ƙarƙashinta, tana ƙara jinjina ma wato wannan cibiya ta Ahlul Bait Sahaba da irin wannan shirya wadda ta yi akan wannan ma'ana, wato bayani da tunatarwa akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tana ƙara jinjina ma wannan zaman da aka shirya akan wannan muhadara. Haka nan ma wannan masallacin ma na masallacin Isa Mai Kwari, inda nake gudanar da tafsiri tsawon shekaru masu tsawo a kowane Ramalana. Shi ma ajiya bayan na zo karatunmu da muke na Asayul Jami'i na Abu Isa a Tirmizi, na yi sanarwar cewa lallai yau za a gudanar da wannan karatu. To kuma a makarantar da muke karatu da su da sauransu Tun a jiya Juma'a su ma sun yi cikakken farin ciki da jinjinawa ga wannan cibiyar da ta shirya wannan. Ba abin da zan ce illa Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Bayanan da ɗaya daga cikin manyan malaman wannan gari, Malam Bashar da aka sani da cewa Malam Bashar ɗai fili, kuma abokin karatuna a makarantar mu ta Malikiya da muke karatun hadisi tare da shi, kuma abokin da'awa akan kare sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayanan da ya gabatar in muka tashi alhamdulillah ya wadata. Bayanan da ya gamsar, da fatan Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Duk abin da zan ƙara kaɗan ne don daidai kada ya kasance ban ce wani abu ba. Kuma ga mutane da bakuncin manyan malamai, manyan malamai bakin ba daga Kano, shugaba, ko da yake ba zan ce komai ba, Sokoto ba za a ce ma wanda ya zo da Kano ba, dai babban malamin da ake wato ke da wasu suna ba za a ce bako ba. To babban malami na ƙasa da ya zo, Allah saka masa da mafi alkhairi. Wanda ke in mun ce a dai bayan abin da na tashi akan shi. Malam ya yi bayanai, ya kawo ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan abin da muke ciki. Abin da zan ƙara shine wato Ka'ab al-Ashraf da malam ya zo da bayanin shi. Bayan wato an waye gari, manyan Yahudawa sun isko Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisinsa, suka ce masa jiya wani abu ya faru. Ya ce menene ya faru? Suka ce an je cikin dare ba wanda ya sani an kashe shugaba Ka'ab al-Ashraf a gaban sahabbai. Sahabbai kowa ya shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ka'abu abubuwan da yake mana sun yawa, yana cin zarafinmu da cuta mana, don haka muka tura cikin dare aka kashe shi. Wannan ya tabbatar da umarnin Annabi sallama, kuma wannan ya nuna mana Annabi sama kowa ya sani ko kafiran ba matsoraci ba ne. A nan ne kafiran bayan sun daga suka je suka yi mitin, wani mataki za a ɗauka? Sai guda ya ce to ni dai ba da ni ba, idan aka ɗau matakin yana ba ni ma kafin gobe an gama ne. Shi ma guda ya ce haka, kusan dai haka abin ya tarwace. Wannan yana nuna tsintsan abin da ya sa aka wa Ka'aba haka, zagin Annabi da cin zarafinsa tare da mi sabbin Nabi sallallahu alaihi kubrun wa ziyada. In musulmi ya zagi Annabi sama ya yi ridda, in kafiri ne yana nan da kafircinsa kuma ya ƙara wani abu, kamar su Islam Ibn Taymiyyah a mata asarin rasul ala shafi rasul. Me yasa aka ce kubrun ne wa ziyada? Kafirci ne da ƙari. A cikin zagin Annabi sama akwai cuta ma Allah da manzon Allah. A cikin zagin Annabi sama akwai cin irlin Annabi sallama, cin zarafinsa, kuma cin zarafin wani ba mai yafe sa sai shi. To Annabi sama ne zai ce ya yafe. A cikin cin zarafin Annabi sama akwai cuta ma musulmi da musulunci, cuta ma musulmi da musulunci kuma Allah ne zai faɗi abin da a sakamakonsa kuma ya faɗa. A haka nan ma daga cikin abubuwan da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, in mun diba inda yake da haɗari, wani mutum Abdullahi ibn Sarh, shahararren kissa ce an santa ingantacciya. Wato ya zo ya musulunta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan cin zarafi na zagi da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo da shi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana yawa manzo Allah magana, Annabi na kau da kanshi. Ana yi masa magana yana kau da kanshi. Ka diba yadda Annabi sama ake ɗora jihadi akan a samu ko mutum guda ya musulunta, amma yau ga wani ya kawo kansa a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musulunta, amma ana Annabi sallallahu alaihi wasallam magana yana kau da kanshi. Haka yana Ali ce ka dawo ta gefen sa inda yake. Amma daga bayan ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani da yayi alƙawalin kashe shi, ni ya ce masa, ya ce mai halla wa faita nadaraka bi qatli mai hanak. Bayan wa ya zo musulunta, Annabi ji ya ce ma wani da akusa sanda yana kau da kai ne, yana kyalewa, yana kyalewa, dan lokacin nan da an ka ɗauka, sai Annabi ce wannan halla wa faita nadaraka, kai ni ka jira mai hanak ka kashe shi, alƙawalin da ka ɗauka mai hana ka kai, ashe yadda mata an ka bai na aini. Annabi sallallahu alaihi kenan. Akwai wata mata Bintu Marwan wanda ya kashe ta, da ya zo ja Annabi sallallahu alaihi ce ai ya aikata lahira akan ta ci zare na ta ci zarin kamar Allah na kashe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba an yanzura ila rajulin nasara Allah wa rasulahu bil ghaibi falyanzur ila haza. Duk wanda ka sai ya dibi mutumin da taimaka ma Allah da manzon ta ɓoye shi dibi wanga.
Kaga ai gole suka zo, ai ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su gaya mai ba, kawai suka je suka aikata. Nan akan cewa taba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi musulmi al'aqil yakunu majnuna idza subba annabi sallallahu alaihi wasallam aw intuhaka hurmatuhu. Lokacin da duk aka taba Annabi sallallahu gaban musulmi, to zai koma mahaukaci. Mai hankali zai zama mahaukaci sanda aka taba manzon Allah sama ko an ka ci zarafin manzon Allah a gaba gare shi. Ba wai aya kuma tsantsan mahaukaci ba, babu ji babu gani. Amma da ban mamaki, irin birnin Sokoto, irin birnin Sokoto, birnin da an san daular Usmaniya ce yadda Shehu Usmanu ya yi, kuma tsintsan jini ne na addini na nan, bancin na nasaba da komai da tarbiyyar da ya littattafai da koyarwa, a ce irin Sokoto za a samu wata ta taho ta ci zarafi a sama da mummunan zagin da wato yana iya sa sama ta faɗo ba don rahama Allah ba, ƙasa ta girgije ba don rahama Allah ba, a hana mana ruwa, kowa ya tarwace da irin wannan zagin, har ai tunanin a kwashe la mai tunanin ga wato shi ma bai da hankali. In dai wallahi birnin Sokoto kowa ya san yadda an kai akan sahabban manzon Allah sallallahu da aqidar Shi'a, akan bara da sunnar Muhammad sallallahu. Ashe ba za a yi mamaki ba in hankali da rigima da tashin hankali ya rikice Sokoto dare da rana akan an taba matan manzon Allah da sahabbai ne. Me zaka ce akan an taba manzon Allah? Wallahi babu da na sani ko ja da baya ko tunani ko lallashi ko cewa a yi a lokacin da duk an ka zagi manzon Allah. Ko mun biyo baya ba za mu tsaya tunani ne ba akan taɓa manzon Allah. Kasance ina takaitaccen lokaci ga malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da addaban shawa mutuna, kowa ya san ya aka yi da wannan wato ainihin mawaƙa guda biyu daga cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama in gidan Abdul Muttalib tun a Makka, da ya aka yi tun a Madina, ya aka yi da Annabi sama ya zo Madina. Mawaƙan nan ai an da kansa ai dama aka ba su akan kisan su. Sannan yaya aka yi shahararren abin da addaban shawa babba, akwai wani mutum Ibn Khatal, hadisin sai yana nan cikin Bukhari, akwai riwaya ta Malik ibn Anas wanda yau daga malamin sa Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma daga Anas ibn Malik, cewa da halar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata wa ala ra'si al-mighfar, fa ja'a rajulun fa qala: ya Rasulullah, Ibn Khatal muta'alliqun bil Ka'aba, fa qala muta'alliqun bi astar al-Ka'aba, fa qala: uqtulu. Wannan lokacin da azama ya je za a yi fathu Makkata ne a ci Makka. Wannan Ibn Khatal yana ɗaya daga cikin waɗanda Annabi ta sama ya ba da dama a kashe su. Akwai guda kowa san kafin zuwa, kowa ya san guda ya je nan ya je nan su Sayyidina Ali tun a ko ina ana bida su ba same su ba, sai da wannan yar uwar Sayyidina Ali wato ainihin ta je ta cimma Annabi sama lokacin yana wanka. Kowa san kissa ta salatu duha, ta cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama wanka, shi tana gaba yana baya, ta ce Annabi sama, mun zo da wannan, mun zo da wannan saboda dan uwata Ali ya ce zai kashe shi, kaji kaji. Manzo Allah sai mata, duk wanda ke ɗaukar ma amana mun ɗaukar mai. Amma malamai sun ce ko kafiri, kafirin amana da ya zagi Annabi sama, amana ta walwale, babu amana da duk kafirin da ya zagi Annabi sama, shi zagi manzo Allah walwala amana ce. To wannan mutumin yana cin zarafi Annabi sama ta zagi da cin zarafi. Manzo Allah ya ban Makka, ya ban Madina, za a shiga Makka. Ana shigowa ashe sai ji labari, ya laɓe nan ya laɓe, ya gaba mafita, ina ya kamata ya shige? Masallacin Makka. Ya yi masallacin Makka, yana cikin masallacin Makka ya gaya za a yi, ya dai san hurumin Makka da irin matakan da aka ɗauka a ciki na ba a kaza ba a kaza. Sai ya shige cikin, bayan yana cikin haramin Makka ya shige cikin masallaci, kuma ya buɗe ɗakin Ka'aba, ya shige cikin ɗakin Ka'aba, sannan ya riƙa mundaye nan Ka'aba ya riƙe su. Kai sabon manzo Allah gwaraje ne, barade ne, wani na nan na kallon abin da ke gudana. Ɗan rahoton manzon Allah ya ci ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai Ibnu Khatal muta'alliqun bi astaril Ka'aba, ga ya can cikin Ka'aba ya riƙe mundayen Ka'aba, ba ya ka tsira annaba. Manzo Allah ce uktulu, ku cin mai can ku aika shi lahira. A taƙaice takaitawa dai, cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zagin sa babban bala'i ne mai tarwatsa ƙasa gaba ɗaya saboda musiba ta yi. Sannan kuma duk abin da za a ce Allah subhanahu wataala yana cewa wanda ya ƙiyayya da waliyinsa kaza zai faru, man ada li waliyan faqad baraztu bi habbi nabi, to babu shugaban waliyai kamar Muhammad Rasulullahi, shine koli na shi manzon Allah ne. Sauran waɗanda a ƙasa daraja su ne auliya'u, shi babban masoyin Allah ne na koli. Don haka a taƙaice dai abin da zance, Annabi sallallahu alaihi wasallam an sani in an taba shi duk a Alqur'ani, Kalima in aka an san, kamar yadda na faɗa lokacin da matsalar nan ta tashi, cewa abin da ya kamata a yi shine ba abin da zai kawo kwancin hankali illa ne saddu ba da sabbin Nabi Salama. Duk ƙofar da za a taɓa manzon Allah a kulle ta, duk ƙofar da za a zagi manzon Allah a kulle ta. Amma matsawar ba a daina zagin manzon Allah ba, to wallahi al musulmi su kuma ba za su daina ɗaukar mataki ba. Don me? Domin in ba su ɗauki matakin ba, ba komai. Zan kawo da wata kissa wanda ya kamata zo ƙarshe. A jihar Sokoto irin wannan ya taɓa faruwa. Aka taru, aka taru, aka kira mu, an sani, jami'an tsaro sun sani, kwamishinan 'yan sanda, darakta SSS da sauransu. Muka ce aka yi mitin akan wannan mutumin, ga abin da an ce a social media, ga abun da ya menene menene da sauransu, za a ɗau mataki menene, ga abin da aka yi. Amma daga wannan lokacin shiru. To ashe kaga duk abin da zai sa al'ummar musulmi in wani mu ba ma son kai tsaye a ɗau mataki, kowa ya sani da gudanar da abubuwa saboda kwanciyar hankali da zaman lafiya, ba mai cewa a yi gaggawa ɗaukar mataki. In ba kuma ta ba, ko matsalar Shi'a da ta faru a jihar Sokoto, har abin da sawa a ce a yi rigima da Shi'a, an bugi wannan ko an je gidan wannan an yi kaza kwame lokacin, kamar yadda na faɗa, sakaci ne na hukuma a wannan lokacin. Shi'a su kai hari nan, su zo su yi mi, su hana wa'azi, su yi mi. An yi ta ɗaukan matakai matakai, kullum hukuma za a yi, za a yi, za a yi, ba a yi ba. Sai a kamar suna matasa na cewa abin da za a yi ba, shi nan gwamma a nuna mata ba ta iyawa. Sokoto birnin Shehu ne, bari in ta yi a yi. To da ta yi an kai, yaya ta kasance? Ya ta kasance? To wallahi hayyo ɗin nan da Shi'a za ta sani in ta fito za ta yi barazana, barazanar ta za ta ci, wallahi da an samu matsala. To saboda haka a takaicin takaitawa muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya alkhairi ga wannan al'amarin da aka yi, kuma Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Manyan malaman da suka zo, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Manya-manyan malamai da kuma 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na ji daɗi duka masu gabatarwa suna cewa gaisawa za mu yi minti 1 ko 2, duba da yanayin lokaci kuma ga ma yanayin da muke ciki. Ni abin da zan ce, lokacin da na iso wannan masallaci mai albarka, na ji Malam Bashir yana wannan lacca, na isko shi yana kawo ayoyin Alkur'ani, ya gama ya shiga hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya gama ya hakaito ijma'i da malamai suka hakaito a littattafansu duk akan wannan matsala da ake tattaunawa ta hukuncin wanda ya batanci ga zagi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka ma malamin da ya ta'aliki shi ma ya yi wannan bayani. To wannan abin da nake so in faɗa, haka ilimi yake, kuma wannan shine ilimi, shine karatu. A ce ma Allah ya ce, ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a ce malamai magabata tun da kan sahabbai da wanda suka biyo baya sun ce. Al'ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwih bal ilmi naswaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqih. To wannan abin da malami shine karatu. Amma abin da zaka ji wasu 'yan gaba gadi suna yi, ka ji mutum ya fito yana ta magana ba kai ba gindi, ma'ana ta hargitse gaba ɗaya, irin masu cewa ai manzan Allah an zage shi bai wani abu ba, manzan Allah ya zauna da mutanen da suke zage shi. Malai ishara zuwa ga wannan, wannan ba magana ce ta ilimi ba, ko dai jahilci ko son zuciya. Tun daga hadisai yanzu mun ji inda manzan Allah aikawa ma yi, saboda abin da kuma dukkan hadisan suna fito da illar, ba ma wai ƙoƙari ake a gano me dalilin da manzo Allah ya aika a kashe wani ba. A hadisan suna zuwa da illar kana yu'zi Allah wa rasulahu, yana cutar da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana zagi da batanci. Dukkan ruwayoyin zaka ga wannan abu a fili yake. To amma wani yazo kuma yana karkatarwa. To malam da ya mana cikakken bayani, haƙƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma yanzu ba wani wanda zai tashi ce ga wani ya yi batanci ga Annabi ni na yafe masa, babu wanda zai wannan, kamar yadda malami mana bayani. Dan haka kuma dukkan malaman sun ja hankalin hukumomi kan abin da ya wajaba yi. Na farko dai abu ne sananne ma musulmi, akwai abubuwan da a musulunci ba a rangwantawa a kansu, ba a ɗaga kafa a kansu.
Duk inda musulmi yake, ba da za ka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce ba zai nuna damuwarsa da fushin shi ba. Wannan idan ya haka ma babu imani tare da shi. In aka taɓa Annabi bai nuna damuwa, babu imani tare da shi. To haka nan Alqur'ani, haka nan abin da ya shafi zatin Allah madaukakin sarki. Da haka a nan kuma kira ga iyaye maza da mata, lallai mu dage wajen cusa wa yaranmu ilimi da fahimtar da su darajar addinin da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Irin waɗannan shugabanni da zaka ji abu ya fito, ka ji wani yayi can magana a matsayin na jagora, wani yayi, babban abin da yake haifar da wannan rashin ilimi. Inda da ilimin addini ba za su faɗi wannan ba, sai dai su tunanin wata hanya ta daban, ko da suna so su kare al'umma ko kuma kada a ce sun karkata ga wani ɓangare, akwai hanyoyi da dama da za su bi. To kaga wannan yana wajabta mana karantar da 'ya'yanmu da ilmantar da su ta hanyar zuwa guraren karatuka da ilmantarwa. Wannan zai sa mu gane addinin mu. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu aladan gaba ɗaya. Wa bihadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.